Mamaki zan yi ban an ce da ni wai na sa a karɓo mota, amma Allah shi ne shahidi, ban sani ba, ba da ni aka yi ba, ban kuma san an yi ba. Amma kar a manta, ita hukumar da ta yi wannan aikin tana da damar ta yi aikinta, tana da 'yancinta. So ban san menene suka dogara da shi suke ganin cewa Muhuyi ne ya yi ba. Amma mu kalli legality, saboda ai in ka ce ba Muhuyi ne ya sa, to aka karɓi mota ta yaya? Motar ka ce? In ba motar ka bace, me yasa ba za ka bayar ba? Lokacin da aka yi suspending dina, suspension aka yi mun, direban commission ne. Ban je office ba a lokacin, so ban yi amfani da motar su ba a ranar. Kuma ya je commission ya yi fakin motar, ya tafi da makullin gida a aljihunsa, gidansu ba gidan Muhuyi ba. Ka san da daddare aka turo min direba nan gurin ya zo ya ba da makullin motar da daddare. So ya kake tsammani da na zo musu da motar office su gida? Abin da yake naka naka ne, Allah zai baka. Abin da nake fitowa da shi a nan, Aliyu, Allah ya mai da ni na kammala. Dama na kammala tenure already, complete 5 years tenure. A wani lokacin kai su kotu manance, a'a, ku bani mota. Amma da na tafi kotu, ai iya maganar me nayi, maganar an ki bani fair hearing. Ina son mutane su fahimci haka, an ki bani fair hearing.
Ba baka dama domin ka kare kanka.
Yawa, so kake cewa kake Muhuyi yayi laifi, akan haka zaka kore ni, ko kuma ka ce ka yi suspending ni, to ka ki bani fair hearing, ka dakatar da albashi na. Su suna cewa sun kai takarda ta a ba su haƙƙin su. Ni na kai takarda dan in ma sauka daga mukamin, ce na ma aje mukamin, an ji karɓarta. Amma da Allah yake da hikimarsa dai, sai da na dawo kuma da motar. Ka'idoji wai menene ma ya bawa ma'aikacin gwamnati mota? Mu ɗauko maganar mota. Idan ka duba, na ga hirar da kai ka saka, kuma ba zan mamaki ba idan wani zai ce wai Muhuyi ne, saboda za a ga kamar experience ina ko expertise ina. Amma mota, Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission da suke magana cewar ita ce ta ba da dama a mallaki mota, with all due respect, su kawo maka dokar.
Babu dokar kenan?
Su kawo maka. Ni ban san ma wata Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission Act 20 2003 ba, ni ban san ta. Wanda sani 2025 ce, wanda Bola Tinubu shugaban kasa ne zai sa wa hannu ta repealing waɗancan dokokin. Sai kuma regulations din, su kuma kamar elimination din, domin su ake ba dama su faɗi su packaging din su faɗa. In ka duba packaging, ni tun na 2007 ban san wani package sabo ba, ni ban gan shi ba. In kana da shi, Aliyu, a baka. Idan shi ne kuma wanda shi aka biya na hannun sauka daga mukami, akan shi aka biya na, da shi ake biya na. Sai gab da lokacin shigowar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sa wasu allowances sun wanda kuɗin suka dan hau, amma shi ake biya. Kuma kwanan nan ma zaka ji yayi bayani, yake ga kasuwanni abinda ake biyan ku a 1999 shi ake biyan ku. Ban sani ko ka gane. So idan ka kalli wannan tsarin, sai ka ce to idan wannan ne mai wannan packaging ya bayar, packaging abin da ya bayar, ya ba da fueling allowance for commissioners, fueling allowance ne.
Wato kuɗin allowance na Mai.
na mai. Eh, na mai. Idan maganar mota ce, car loan ya ce a baka. Car loan din nawa ne? 5 million 300 and something thousand. Shi ma kuma cewa kai za ka biya kuɗin nan, za ka biya kuɗin nan kafin ka sauka, za ka biya su. Car loan optional ne ma da ya kira shi. Ina documentin sai in baka. Na idan maganar mota ce, me ya ce a baka mota? Ba su ma san me ya ce a bada motar ba. Civil service rule ne na Kano State 2020 section din 20206. In ka lura za ka ga ya bada categories ne su waye za a ba wa mota. Akwai chief joji daga dai ƙasa ne, ma'aikatan gwamnati wanda za a ba wa mota, duk ya bada categories. Sannan sai ce ya za ka iya samun motar. Motar za ka yi aiki da ita ne a office. In fact, har yadda za ka yi aiki da motar ma ya faɗa. Muna aiki da motocin gwamnati, za ga mun mai da su kamar na gida, su muke hawa, su muke zuwa unguwa, su muke wannan rules za ka bi ta stricto sensu, ba za ba ka hauta ba. In ka je ka gama, za ka dawo, za ka zo ka ajiye ta. In da ita rule din ta ba da flexibility cewar za a iya, gwamnati za ta iya budawa. To by conduct gwamnati ta buɗa, duk mun yi amfani da motocin mu, mun je unguwa, za ka kai iyalinka, za ka yi waye, duk mun yi. To ba ne maganar yau a ce an kai level ɗin da mutum zai ce bari ya kwaci mota da ƙarfin tsiya. No, motan gwamnati ta gwamnati ce, kayan gwamnati ce, public property ne. Amma akwai hanyar da za ka mallake shi. Ko ni din na mallaka. Hanyar za ka mallake shi shine idan ka bada service ɗinka, ka kai shekaru, ka kai service ɗinka, akwai residual value. A yanzu lokacin AI ne, Aliyu.
Ko da AI ɗin nan ko internet ka tambaya, mota shekara nawa take kafin a fara duba depreciation value ɗinta? Mota bata gama shekara ba ko kuma ta yi shekara, shikenan sai ka ci shikenan depreciation value ɗinta, ka tafi da ita sabuwar mota. Ba haka ake ba.
To amma misali, babu wata doka da ta ce su a matsayinsu na tsoffin kwamishinoni ko kuma da suka ajiye aikinsu za a iya auctioning din?
A shi ne dokar ta ce ai wannan dokar ce wanda na gaya maka.
To amma misali, shekaru nawa ita dokar ta kayyade cewar za ka iya mallaka?
Shi ne depreciation value din. Motar ma ta kai matsayin da za ka iya auction ɗinta, aka yi motar da ba za ka yi auction ɗinta ba.
Ba ta kai wannan
Yau wato shi ne ai sai ka duba, su za su duba, ba ni sai ta ba, ni ne purchasing ɗinta ba. Sai ka duba value ɗinta, wace ce motar, nawa ne aka saye ta. Duk shekara akwai value da akwai depreciation value ɗinta. Yanzu idan motar da ta shekara 10, in ka zo a yanda ba sai a ce ka ba da ₦5 ko 10 ko 20, wata ba a ce ka ɗauka kyauta, ya danganta da yanda take. Amma shine su waye suke entitled? Wanda ya riƙe wannan motar da ka riƙe. Abin da na samu a baya, sai ga cewa mutum fa, gwamnatin Kano akwai dabarun da suke sai a lokacin a baya suna ba da kuɗi. Wannan willingly aka zauna ya aka ce to shikenan an baka, ka je ga kuɗin mota, an maka monetizing, an baka kuɗin mota. To shikenan, sai kuma ga mutum bayan ya gama ya tafi, sai ya samu wata mota giredi a ofisin, sai ya ɗauka, sai ce yawa kansa gwanjo. Kuma duk wanda ya zo ofis ina a wannan lokacin, misali na bayar kwanaki kuma zan ƙara bada misali da motar Ibn Sina. An rubuto min daga SSG office akan mu karɓe ta. Da aka kawo ta, da ya zo min da takarda da yanda ya biya, wani shi ne ya fita ya tafi da motarsa, kuma ya shigo ita har cikin commission ya tafi da motarsa. Shi ne adalci, alaji, ko kana kin mutum kai masa, ka gane? To waɗannan abubuwan akwai bambanci da gwamnati ce ta ɗauki kuɗi ta baka. Abin da nake so in faɗa a nan gurin, Aliyu, ƙarara shine ya kamata mu gane haƙƙi da privilege. Haƙƙi shine wannan abin da wannan remuneration din ya faɗa, wannan zaka iya zuwa ka nema. Amma privilege wannan dama ce ta gwamnati ta yi ko kar ta yi.
Misali, yanzu suna da wani haƙƙi da ya kamata a ce gwamnati ta biya su tunda sun aje aiki, sun yi wa gwamnati aiki, kuma ba ba su wani tagomashi ba?
To kaga su za su faɗa, ba ni ba, tunda ni ba ne gwamnan Kano ba, ba kuma ni ne su ba, ba kuma ni ne gwamnatin Kano. So ba ni ne zaka zo ka titse ka tambaya. Ina fito maka da shi ne kai dan ka fahimta, kan wani zo da ka gane ko? Babu yanda za a yi mutum ya zo ya ce maka wai ya zo ya yi aiki, wai dole sai ka bashi mota. Ya je ka maka dokar kanka ya kai wani wannan dokar da ya faɗa sai bluff, ba sai da ya san bluff. A ni ban ganta ba.
Inda su suna kafa hujja da cewa su ma da motocin suke gwamnati aiki.
Suka yi wa aiki shekara.
Abin da dokar ta ce, idan kai ai doka ba abu da nake ba, civil service rule, abin da ya ce, in kai aiki da mota, wani irin aiki? Aiki idan daga gida na rinka amfani, ni ba zan da aiki da motoci na ba, ina ba da mota ta ana zuwa operations. To shi kenan, yau sai kai aiki da motar, abin da dokar ta ce, ka duba mana ga civil service, zan baka soft copy din, Aliyu. Idan ga tunan ma ga tunan dokar a nan, idan ka duba za ka ga sai ta ce idan kana zuwa aiki, instances ɗaya ne za a baka kuɗi idan ka tafi waje da motar ka, eh.
ka bar
Amma dan daga nan zuwa office, dokar ba ta yi recognizing cewa ɗauki kuɗi a baka ba, ka gane? Amma idan ka tafi waje, zaka je, misali zaka tafi Kaduna, cewa suka yi a baka per kilometer, per kilometer. Me kilometer? Ka je ka duba ƙarshen nawa ne, bai wuce a ce ₦5 ko 20 per kilometer ba. So ba wasu kuɗi ne na kuɗa zo gani zaka tada fitina a kansu.
To amma ranka dai, sun yi kukan cewar su a farko ma fa motar nan kyauta ce, domin sanda aka ba su ma cewa aka su zo su kadai wani waje ko da direba ka su zo, kuma suka je aka ba su makullayen motar hannu da hannu, ba ce musu ta ofis ba ce.
To kaga wannan tafi tsayawa, wannan magana tafi tsayawa, ka gane? Wannan da ita suka yi, ka gane? A mai girma gwamna ka yi mana kyauta za ka ƙwace, to kaga wani abu ne daban. Sai kuma su, saboda tunda kayan gwamnati ne, an gane? Kayan gwamnati ne. To kayan gwamnati akwai ka'idojinsa. Misali, wani za su iya appropriating kuɗi, kamar na faɗa a baya, sun ba da naira miliyan 20 20 for kwamishinoni. Wannan kayan gwamnati ta je ta yi wannan. Wanda yake ganin cewa an yi ba daidai ba, shi ya kamata ya je, yake da aiki da lokacin da zai je ya challenge wannan abun a kotu, ya testing law. To amma a baya an yi wanda mu kuma a anti-corruption mun dan taba testing law ɗin, kotu kuma ta yadda, tunda a wani lokacin gwamnatin baya, gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, za a ga da takarda ne ma ake rubuta, ɗan ƙaramar takarda irin wannan. Muka je kotu ta karɓi takardar nan. To ga wani abu ne wanda na san an yi shi a baya.